Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na biyu wanda kuke sauraro daga bakin ne Shuraihu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. To jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa yadda za a riƙa samun littattafanmu da zarar mun ɗora. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Tafiya ta yi tafiya, Sarauniya Lisa da Shamsira a gaba, dakaru na biye da su, suka daɗa keta rafuka da ƙoramu da kwazazzabai, gudu suke tsulawa tamkar mashahuran tamkar masu shirin kewaye duniya. Sai da suka shafe tsawon mako 3 suna surfafa gudu, sai suka isa wani bakin daji mai surƙuƙin tsiya, ga duhu, ga wasu manyan itatuwa dogaye masu siffan mutane. Cik tawaga ta tsaya domin nazarin wannan shu'umin daji. Aljani Ƙiriliya ya bushe dariya ya daki ka ya ce, "To fa mun iso kwarin mutuwa, lallai duk wani jarumi mai ji da jarumta da hatsabibanci to ya tunkari wannan tsinannen daji." Shamsira ta kalli Sarauniya Lisa ta ce, "Shin kin shirya yin kicibis mugun gamo?" Ta duro a kan aljani Dumal, kawai sai ta zara takobi ta nufi kwarin mutuwa. Sarauniya Lisa ta dubi dakarun ta ce, "Kai mazaje, sai dai fa a mutu ko ku zo mu je." Ta nufi kwarin mutuwa shaura ƙiris su shiga dajin. Sai suka ji an kwarara wani sakaran ihu gami da kururuwa. Cik suka tsaya har jaruma Shamsira. Kayya, ai kamar tururuwa, kamar farin annoba, sai aljanu suka riƙa ɓulɓulowa ta cikin kwarin mutuwa, suka tare ƙofar shiga, suka yi sahu-sahu. Nan fa aka kama kallon kallo tsakanin aljannu da su Gimbiya Lisa. Sai wani gabjejen aljani ya bayyana, ya kwarara ihu a fusace, ya nuna su Shamsira ya ce, "Kai tsinannu gantalallu, lallai ku sani kun kawo kanku ga mutuwarku. Tabbas za ku iya shiga dajin nan ne kawai idan kun iya kashe mu, sannan ku sani iya yawanku mu ma iya yawanmu kenan. Kowannen ku zai kara da ƙari ɗaya a cikinmu, duk wanda ya kashe nasa to sai ya sami damar shiga kwarin mutuwa." Ai ko da jin haka sai Shamsira ta kece da ta ce, "Kai, wannan tsari ya yi." Ta dubi Sarauniyar Lisa ta ce, "Zan yi gaba, shawara ya rage naku, ko dai ku biyo ni ko kuma ku koma gida cikin rashin nasara." Shamsira ta kwarara ihu ta falfala a guje ta nufi tawagar aljanun nan tana ihu a fusace. A fusace ita ma Sarauniya Lisa ta yi tsawa ga dakarun tana cewa, "Idan har ɗan adam bai ji tsoron afka ma aljanun kwarin mutuwa ba, a kan meye mu aljannu za mu ji tsoron aljannu?" Ta daga murya ta ce, "Mu je." Mazaje suka rabka ihu suka fita a guje suka tunkari tawagar aljanun kwarin mutuwa. Su ma suka taso aka haɗe a tsakiya. Tabbas yawansu ɗaya ne, ba wani dakare, kowane dakare ya samu dakare. Su shiga ɗauki ba adadi, suka shiga ɗauki ba daɗi, aka shiga musayan takubba, ƙarfi ya haɗu da ƙarfi, dantse ya gogi dantse. Tabbas aljanun kwarin mutuwa sun zarce aljanu Lisa a masifa, domin tuni sun fara kisa gami da zubar da jinin dakarun Lisa. Ita kuwa Shamsira da shugabansu take gogawa, inda ta zame mar alƙaƙai, ta takura shi, ta ƙuntata shi, ta toshe mai ƙofar tsira, ta addabe shi, ta kai mar miyagun hare-hare. Tun yana iya kai sara har ya gagara, sai da ya ƙare ta shammace shi, ta kife shi da mari. Tsananin zafi sai da aljani ya ga baƙin taurari ya ruɗe game da fita a hayyacinsa. Kafin ya sami natsuwa, tuni ta zabga masa sara a wuya. Kilta. Tuni ta zabga mai sara a wuya. Kilta. Har ta kille kansa. Aljani ya faɗi ƙasa matacce. Shamsira ta kwarara ihu ta ce, "Kai mazaje, ni dai na kashe maƙiyina, sai ku biyo ni domin na gaba." Ko sai ta afka cikin kwarin mutuwa dankali, daji ne mai ban tsoro. Tana shiga wani gawurtaccen zaki ya taso mata. Aha, lallai aiki sai ɗan gado, domin lokacin da zakin ya dako tsalle da niyyar dira a kan Shamsira, tuni ta cafke zakin, ta yi juyi da shi sau uku, ta yafa shi a ƙasa a jikin wata ƙatuwar bishiya. Take da zakin da bishiyar suka dagargaje. Nan ƙari a daidai wannan lokacin Sarauniya Lisa da tsirarin dakarunta waɗanda suka tsira suka faɗo kwarin mutuwa. To fa ai a lokacin ne kuma suka riƙa jin wani huci gami da wani irin nishi mai ƙarfi. Nan fa kowa ya kasance cikin shirin ko ta kwana. Tabɗijam, kawai sai makamancin zakin nan mata da miji suka bayyana. Ganin girman mace.
Kawai sai ma kama kan macizan nan mata da miji suka bayyana. Ganin girman macizan kawai ya sanya wasu mazaje sakin fitsari a wando, inda wasu suka tsorata suka juya a guje da niyyar fita a dajin. Amma ina, sun makara, kuma aikin gama ya gama, domin tuni macijiyar nan ta yi wani tsalle ta tashi sama ta sha gaban dakarun nan masu ƙoƙarin gudu, ta feshe su da ruwan wuta, take suka ƙone ƙurmus danƙari. Nan fa mazaje suka ta tsorata. Shamsira ta ɗaga ta ce, "Ya ku mazaje, lallai kada ku bari tsoro ya hallaka ku a banza. Ku sani magabata suna cewa taɓukawar mutum ɗaya a cikin maƙiya mutum 1000 shi ma ƙoƙari ne." Ta ɗaga wani ta ce, "Mu tunkari macizan nan da ƙarfin zuciya game da taurin rai, cewa mu za mu kashe su, lallai za mu yi nasara managarta. Lallai za mu yi nasara managarta." Ya yi ta tsiri, mazaje suka cire tsoro suka kwarma ihu suka faɗa wa macizan nan danƙari. Abin babu kyan gani, domin kamar mayunwacin zakin da ya shekara bai ci abinci ba sai ya tsinci kansa a turakar ɓeraye, haka macizan nan suke lankwame aljanu ɗaya bayan ɗaya. Ho ho, to na faɗan iblisai, yaro bai gani ba balle ya raba. Shamsira ta riƙe namijin macijin nan suka riƙa kifa ma juna masifa. Duk in ya kawo mata duka da kansa ta kauce, ya sami bishiya to sai bishiyar ta raddaddige ta zama gari. Haka in ya kawo mata duka da bindi to duk abin da ya samu ko da dutse ne sai ya tarwatse. Suna cikin gwagwarmayar nan ne macijin ya yi nasarar maka ma Shamsira kansa. Sai da ta yi sama macijin ya buɗe bakinsa, take Shamsira ta wuce bakinsa, inda shi kuma ya fara ƙoƙarin haɗiye ta. Abinka da haɗabibiya sai ta miƙe a cikin bakinsa ta soka mar mashi a saman bakinsa. Tsananin zafi sai da macijin ya yi wani gunji ya watso Shamsira waje. Tsananin masifan zafin bakin macijin har Shamsira ta fara saba. Har Shamsira ta fara saba. Macijin ya yi kumaji ya kadandaɗe Shamsira ya matse ta. Tsananin zafi ta kwarara ihu, ta ji za ta mutu, sai ta hangame bakinta ta dartsa mai macijin nan cizo, ta bizga ta dartsa macijin nan cizo, ta fizge har sai da ta yago naman macijin nan, jini ya yi feshi a fuskarta. Macijin nan ya yi wani tsillo, tuni Shamsira ta sa takobi ta datse kan macijin nan, kan ya kawo mata cizo ta damƙe shi ta jifa da shi sama, kan ya juyo a guje baki buɗe da niyyan ya ƙara kama ta. Shamsira ta nuna kan macijin nan tana karanta wasu dalasuman tsafi, take wata wuta ta ƙona kan macijin nan ya ƙone ƙurmus danƙari. Ai sai yaƙi ya tsaya cik. Macijiyar nan ta kalli gawar mijinta ta yi wani gunji. Macijiyar nan lokacin da macijiyar nan ta yi ido biyu da gawar mijinta sai ta yi wani ƙugi game da gunji, ta yi rimi ta fara feshin wuta ta ko'ina. Kayya, nan fa dajin ya kama da wuta. Ita Shamsira da ta tsokano wannan masifa tuni ta falfala da masifaffen gudu cikin kwarin mutuwa, yayin da hankalin macijiyar nan ya gushe, ta rikice ta haukace da ɗaukan fansa. Can tana ta kashe jama'ar Sarauniya Lisa, inda su kuma sun ruɗe sai fita a waje suke yi domin neman tsira da rayuwarsu. Cikin macijiyar ta tsaya ta yi wani juyi, can ta hangi Shamsira tana tsinka gudu ta nufi inda takobin nasara take. Ho ho, ai sai macijiyar nan ta yi wani ƙara da ya hargitsa dajin, ta yi wani sulu ta fita a guje ta bi bayan Shamsira. Kai abin bai mata ba, kawai sai ta yi fuffuke ta tashi sama tana masifan gudu a sama kamar walƙiya, tuni ta kusa kamo Shamsira. Ai ko Shamsira ta waigo ta hangi macijiyar dan na dab da cin mata, sai ta ƙara zage damtse wajen fita a guje, tsananin gudu har tana ɓacewa game ta da ƙura. Tsananin masifa a tare suka isa gurin takobin. Lokacin da Shamsira ta kai hannuwa ta ɗauki takobin, to a lokacin ne macijiyar ta yi nasara ta sami Shamsira a hannu. Wani masifaffen zafi da zugi ya ratsa sassan jikinta, ta kwarara ihu, amma saboda tsananin naci da jarumta sai Shamsira ta sa hannunta na hagu ta sura takobin, duk da jiri na ɗibarta domin dafin macijiyar ya fara tasiri a jikinta. Amma sai ta sa takobin ta datse kan macijiyar, kan ya tsalle ya dawo da nufin cizon Shamsira, amma sai ta sa takobi ta raba shi gida biyu. A lokacin ne dafin macijiyar ya ci ƙarfinta, sai ta baje a ƙasa kamar ta mutu. A lokacin ne Sarauniya Lisa ta yi tsawa ga dakaranta ta ce, "Wannan lokacinmu ne." Ta samu takobin amma ba zai mata amfani ba domin dafin macijiyar ta yi mata illa. Ta ɗaga murya ta ce, "Ku je ku ɗauko min takobin sannan ku kashe ta, domin ta Domin ta kasance haɗari ce ga rayuwarmu. A tsiyace dakarun Sarauniya Lisa suka tunkari Shamsira domin su ɗauki takobin. Suna dab da isa gare ta ne Shamsira ta farfaɗo, ta hangi dakaru sun nufo ta gadan-gadan, da ƙyar ta motsa domin gaɓoɓinta ba ƙarfi. Ta jawo takobin nasara ta miƙe, amma har yanzu jiri na ɗibar ta tamkar ta sha giya. Tsananin dafi har aman jini take yi. Dakaru suka ci gaba da tunkaro ta. Kawai sai Shamsira ta tuno maganar mahaifinta a wani lokaci da yake ba ta horon yaƙi. Kunama ta harbe ta, ta yi ƙara, ya tambaye ta me ya same ta, ce kunama ne ta harbe ta. Sai ya ce mata, ke yarinya ce, maza ɗauki kunaman ki cinye. Shamsira ta yi shiru ta kasa ɗauka, sai mahaifinta ya naka mata tsawa mai tsoratarwa. Ai tsananin razana ba ta san sa'an da lokacin da ta tsungumi kunamar ta jefa a baki ba, ta taune ta ta cinye. Wani abin mamaki, sai ta ji ta daina jin zafi da raɗaɗin harbin kunamar. Ta kalli mahaifinta cikin mamaki za ta yi magana. Sai ya dakatar da ita ta hanyar ɗaga mata hannu ya ce, ‘Yata, haƙiƙa da yawan dabbobi masu dafi makarin dafin na jikinsu. Ai ko da Shamsira ta yi wannan tunani, sai ta kalli takobinta, ta ga ya jiƙe sharƙaf da jinin macijiyar nan. Take ta sa harshenta ta lashe jinin macijiyar nan dankali. Ai sai ta ji ta wartsake, ta ji wani ƙarfi ya shige ta, ta ji kamar za ta iya yaƙan duniya. Kayya! Ai sai ta karkare ta kwarara ihu, ihun da ya tsorata ta. Dakarun Sarauniya Lisa suka kame a guri ɗaya suna kirma. Shamsira ta daka musu tsawa ta ce, kai mazaje, ya kuka tsaya? Sarauniya Lisa ce, a'a, kada ku kusance ta, za ku mutu. Ta ɗaga ta ce, da kyau jaruma Shamsira. Lalle kin yi nasara, kin cinye wannan gasa ni da jama'ata. Muna miki fatan alkhairi. Kawai sai Sarauniya Lisa da ragowar jama'arta suka tashi sama. Shi ko al'amarin sarkin yaƙi Safaranu mahaifin Shamsira, bayan gogawarsa da 'yan fashi, sai ya nausa cikin daji bayan gwagwarmaya da turka-turkan gami da baƙin gumurzu, sai ya isa yankin Kuriyan inda rijiyar Suruf take. To a wannan dajin ne ya raina jaruntarsa domin ya kasa kashe koda kura ce a wannan daji. Ya faɗa hannun baƙaƙen aljannu suka ɗaure shi, sannan suka gabatar da shi a gaban sarkinsu mai suna Juda, inda ya umarni da a tafi da sarkin yaƙi Safran bakin rijiyar Suruf a yanka shi, a zuba jinin a cikin rijiyar domin a shayar da almatsutsan da ke cikin rijiyar. Take wasu baƙaƙen aljannu su 10,000 suka sungumi sarkin yaƙi suka nufi rijiyar Suruf da shi. Lokacin da suka isa sai suka kwantar da shi suka take, sannan wani gajeren aljani mai rafkeken kai ya zaro wata zandamemiyar wuƙa har tana ƙyalƙyali, ya tunkari sarkin yaƙi da niyyar yanka shi. Dankali kawai sai baƙaƙen aljannun nan masu buƙatar jini suka ji jini ya fantsama a jikunansu. Ko da suka yi duba sai suka yi arba da jaruma Shamsira tana tsaye riƙe da takobin nasara. Mamaki ya kama aljannun nan ganin yarinya ƙarama kuma bil'adama ta ma dama ƙuddaru malamin yanka ta ma ƙuddaru malamin yanka kisan wulaƙanci. Sai suka bar sarkin yaƙi suka yo kan Shamsira a fusace. Kayya, fashi ɓarnan aiki, kowa ya gaji bai saba ba. Shamsira ta yi zariya a cikin baƙaƙen aljannun nan sau uku sau uku take ta kashe fiye da rabinsu. Sauran suka ja tunga, nan aka fara kallon kallo. Shamsira ta daka mu tsawa ta ce, kai tsinannu, lallai ku sani ni ne ajalinku kuma mutuwarku. Lallai idan matuƙar kuka yi kuskuren shigo ni, to za ku mutu a banza. Kawai sai aljannun nan suka tashi sama za su gudu. Sarkin yaƙi ya kwarara ihu game da daka ma Shamsira tsawa ya ce, yarinya, matuƙar kika bar suka tsira, to kuwa mu ba za mu tsira ba. Ai sai ta yi wani gunji ta daka tsalle kamar tsuntsuwa, haka Shamsira ta tashi sama kamar aikin aljannu. Tuni ta kakkaɓo su ƙasa sun faɗo mata matattu. Da sauri sarkin yaƙi ya zura gugan ƙarfe ya jawo ruwan nan ya ɗora a wani kutu, shi da Shamsira suka haye bayan aljani Dumal. Aljani ya yi sama, sarkin yaƙi ya daka ma aljani tsawa ya ce, lalle kai gudun da baka taɓa yi ba, domin kuskure kaɗan za ka yi baki ɗinmu mu hallaka. To a lokacin ne suka ji an kwarara ihu a bayansu. Ai da suka waiga sai suka hango dandazon baƙaƙen aljannu, mazansu da matansu, yaransu da tsofaffinsu, ƙwansu da ƙwarƙwatansu sun biyo bayansu da masifar gudu suna ihu da ruri. Lokacin da sarkin yaƙi Safrani ya miƙa mai. To jama'a, sai a yi mana haƙuri domin wannan littafi an ɗan samu matsala ya yanke a nan.
Lokacin da sarkin yaƙi Safranu ya miƙa ma Yarima Lurwan takobin nasara, sai jaruma Shamsira ta riga shi fita a fada. Daga baya Yarima ya fita ya nufi fadar Marnan. Yana zuwa ya iske kyakkyawan Bafulatanan nan tana kwance a bisa kilisai tsirara haihuwar uwarta. Ko da Yarima Lurwan ya ga haka, sai ya ƙara kiɗimewa ya ruɗe ya nufe ta da sauri. Sai ta miƙe ta miƙa mar hannu, shi kuma ya ba ta takobin nasara. Kaico, ai tana karɓa sai wani hayaƙi ya gauraye gurin, inda Yarima Lurwan ya daina ganin komai, ya riƙa dawurwura a cikin hayaƙin. Sannan a hankali hayaƙin ya gushe, komai ya dawo daidai. Ai ko da hayaƙin nan ya gushe, sai Yarima Lurwan ya nemi Bafulatana sama ko ƙasa ya rasa, hankalin shi ya tashi, ya takarkare ya kwarara ihu ya faɗi ƙasa sumamme. Dakaru suka shigo fadamar suka ɗauke shi zuwa gida dankali. Shamsira na gida labari ya iske ta, ta kwarara ihu ta ɗauki takobi tana ƙoƙarin fita a ɗakinta. Sai ga mahaifinta sarkin yaƙi Safranu ya tare ta, nan fa suka fara kallon kallo, sai ya daka mata tsawa ya ce, "Yarinya, kada ki aikata kuskure domin ƙaddara ta harka fata." Shamsira ta ce, "Kamar yadda ƙaddara ta sauka akan takobina ta salwanta, to babu makawa shi ma Yarima Lurwan ƙaddarar mutuwarsa ta zo." Sarkin yaƙi ya daka ma Shamsira tsawa gami da kawo mata mari, carab ta riƙe hannunsa. Da matsanancin sauri ta jawo shi cikin ɗakinta, ita kuma ta yi waje. Kafin ya yi wani yunƙuri, tuni Shamsira ta jawo ƙofar ta sanya wani ƙaton kwaɗo ta gargame ƙofar. Sarkin yaƙi ya kwarara ihu. Shamsira ta ce, "Ka yi haƙuri baba, amma sai na cika alƙawarina. Tabbas sai na kashe Yarima Lurwan." Ta haye dokinta takobinta a zare tsirara, ta nufi fadan sarki Yamranu. Tun daga nesa ta hangi dandazon mayaƙa sun kewaye masarautar domin dakatar da ita. Kawai ta yi ma dokinta kaimi ta nufe su gadan-gadan. Nan fa jarumai suka afka mata, inda ta fara musu kisan gilla dankali. Nan fa yaƙi ya sarƙe, dakaru suka riƙa kawo mata sara tana karewa gami da mai da martani. Ta dai keta ƙirazan mazaje tana tsinke kawunansu. Tabbas ran Shamsira ya ɓaci kuma ta hasala. Ta hasala domin wutar rantsuwa, domin ta ci rantsuwa, ta mamance da jama'ar da take yaƙi, kisa take karma tana tsakiyar abokan gaba. Tsananin masifa sai da ta tarwatsa mazaje, ta tarar an rufe ƙofar fadan, ta ja da baya, sannan ta juyo ta rugo a guje ta nufi ƙofar fadan. Sai da ta zo dab da ƙofar sai ta damƙe linzamin dokinta, dokin ya yi ƙara gami da haniniya, take daka wani uban tsalle tamkar tsuntsuwa, haka dokin ya tsallake ƙofar sai gashi a harabar masarautar. Nan fa ta tsinci kanta a tsakiyar mazaje. Wani dakare ya ce, "Ya ke mai girma Shamsira, lallai ki sani ke ce shugaban dakarunmu na gobe, ba daidai ba ne ki yaƙi da mutanenki." Ta daka mai tsawa ta ce, "Kai wawa, ai na riga na yi rantsuwa da girma da daraja na takobin nasara, in dai Yarima Lurwan ya salwantar da ita, to shi ma sai rayuwarsa ta salwanta." Dakaran ya ce, "To ko za ki mutu, domin sarki ya yi umarni in dai ƙoƙarin kashe ɗansa, in kika yi ƙoƙarin kashe ɗansa, to mu kashe ki." Shamsira ta kwarara ihu ta ce, "To ku taho mu gwabza mu gani ni da ku wa zai mutu kuma wa zai rayu." Ta afka musu da sara da suka tana cewa, "Duk wanda ya shiga tsakanina da burina, to kuwa sai ya mutu." Ta tarwatsa mazaje ta faɗa cikin gidan sarautan. Duk wani jarumi da ta yi karo da shi, to ko dai ya raɓe ya bata guri ko kuma ta sada shi da ajalinsa. Ta isa ɗakin Yarima ta shaƙo shi ta yo waje da shi ta jefar a harabar masarauta, ta ɗaga takobi za ta datse kansa, sai ta ji saukan kibiya a hannunta. Kibiyar ta huda ƙashin hannunta ta fice. Tsananin zafi sai da takobin hannunta ya faɗi, ta kwarara ihu ta durƙusa don ta ɗauki takobin da hannun hagu. Kawai sai aka riga ta ɗauka sannan aka sa ƙafa aka banke ta, sai da ta yi sama sannan ta faɗo. Tsananin naci da ta miƙe. Tsananin naci ya sa ta miƙe idanunta ta kwarara ihu. Lokacin da ta buɗe idanunta sai ta arba da mahaifinta a tsaye a gabanta, yana cika yana batsewa tamkar ya fuskanci abokiyar gabansa. Shamsira ta ce, "Baba." Sarkin yaƙi ya daka mata tsawa ce, "Ke yarinya, kin yi kuskure kuma sai na nuna miki kuskuren ki." Ta ce, "A'a baba, ni ban yi kuskure ba kuma sai na kashe shi." Sarkin yaƙi ya buɗe baki ya ce, "Za ki iya kashe Yarima amma bayan mun gwabza yaƙi kin kashe ni." Shamsira ta ce, "Ina baba, kai ba tsarar faɗata ba ne, amma ina mai rantsuwa da kai cewa in dai ina raye to kuwa ba makawa sai na kashe shi." Ran sarkin yaƙi ya ɓaci Ya ce, "To tun da ba za ki bi umarnin mahaifinki ba, lallai yanzu zan kashe ki, domin a tarihin gidanmu kaf zuriyarmu babu wanda ya taɓa cin amanar wannan masarauta ko kuma ya taɓa yi ma wannan masarauta tawaye." Ya ɗaga murya ya ce, "Amma ke kin kashe jama'anmu marasa adadi." Ya ce, "Lallai ko ki saduda ko kuma in kashe ki kawai." Shamsira ta durƙushe bisa gwiwowinta ta ce, "Gafarce ni baba, lallai sai dai ka kashe ni, amma matuƙar ina numfashi to sai na kashe Yarima Rilwan." Sarkin yaƙi ya ce, "Yanzu za ki mutu domin mu mun gaji sadaukar da rayukanmu da na 'ya'yanmu ga wannan masarauta." Ya kwarara ihu ya zara takobi ya nufi 'yarsa da niyyar datse kanta. Ya ɗaga takobin zai sauke ta, sai sarki Yamranu ya ce, "Kai dakata, kada ka kuskura ka kashe ta." Dole sarki ya tsaya cik domin sarki da ke magana. Sarki ya ce, "Tabbas 'yarka ta yi kuskure, amma ɗana ya fi ta laifi. To idan har ɗana bai mutu ba, to bai kamata ita ma ta mutu ba." Sarkin yaƙi ya buɗe baki zai magana, sai sarki ya ce mai, "Ba na son wata magana, kawai ka san wani hukuncin da za ka mata, amma ban da kisa." A fusace sarkin yaƙi ya ce dakaru, "Ku ɗauke ta ku kai ta kurkukun ƙarfe da ƙarfe, ku garƙame ta. Ku garƙame ta zama na har abada." Take dakaru suka yi gaba da ita. A daidai nan ne Sadauki Ashraf ya yi shigo da baiwa Yarima Baulaƙi da Madugu wannan labari. Yarima Baulaƙi ya ce, "To yanzu menene abin yi?" Ashraf ya ce, "Lallai muna buƙatar ta a cikin tawagarmu domin takobinta na birnin Jiha, saboda haka za mu tunkari kurkukun ƙarfe da ƙarfe domin ƙwato ta." Madugu ya kwarara ihu ya ce, "Shin ka san masifa da bala'in da ke wannan tsinannen kurkuku kuwa?" Ashraf ya ce, "Ba komai ba ne in ka haɗa da masifar da ke birnin Juha." To jama'a, anan muka kawo ƙarshen wannan littafi, littafi na biyu, littafin Sarauniya Jiha. Amma tunda muna sauran lokaci, in Allah ya yarda, kuma gashi dama jiya ba mu yi posting wannan littafi na Sarauniya Jiha ba, yau ina son ko ya za a yi na baku ko da awa ɗaya ne wannan littafin. Allah da yanzu za mu cire da karanto shi. Ga mun ƙadangadan a cikin littafin Sarauniya Jiha, littafi na uku, kuma za mu ci gaba daga inda muka tsaya a littafi na biyu. Madugu uban tafiya ya dubi Sadauki Ashraf ya ce, "Shin wace ce Sarauniya Jiha, mutum ce ko aljan? A wani yanki take da zama?" Sadauki Ashraf ya ce, "Lallai babu wani mutum ko aljan da ya san cikakken tarihin Sarauniya Jiha. Daga kawai dai bokaye sun tabbatar da cewa ita mutum ce hatsabibiya mai taƙama da kundin tsafi da kuma taƙama da ƙarfin damtse. Sannan babban burinta a duniya shine ta tara ilahirin kayayyakin tarihi da suka rage a duniya. Saboda haka ta gina wani ƙaton gida a tsakiyar birninta mai suna birnin Jiha. Ta yi alƙawari sai ta cika wannan gida da kayan tarihi. Lallai ta yi rantsuwa ko ta halin ƙaƙa sai ta mallake duk wani kayan tarihin da suka rage a duniya. Tabbas a halin yanzu ta tara kayayyakin tarihi da yawa ta hanyar yaudarar 'ya'yan sarakuna da sarakunan kansu. Tabbas ta sanya 'ya'yan sarakuna sun kashe kansu da kansu, wasu an kashe su, wasu an ɗaure su ɗauri na har abada sakamakon bayyanarta a garuruwansu. Sakamakon bayyanarta a garuruwansu tana raba su da abubuwa masu matuƙar tarihi a ƙasarsu." Sadauki Ashraf ya ce, "Ka sani ya kai Madugu, ta raba Yarima Baulaƙi da kan gunkinsu wanda aka ƙera shi da zallar zinare, sannan ta raba jaruma Shamsira da takobinta mai ɗimbin tarihi. To ka sani kamar haka ta ma 'ya'yan sarakuna da yawa, kuma ba za ta daina ba har sai an dakatar da ita." Madugu ya ce, "Ta yaya za a yi dakatar da ita alhali ba a ma san nahiyar take rayuwa ba?" Yarima Baulaƙi ya ce, "Za mu dakatar da ita ne ta hanyar haɗa dakarun fansa domin bankaɗo maɓoyar Sarauniya Jiha." Madugu ya kalli Sadauki Ashraf ya ce, "Sarauniya Jiha ta yaudari Yarima Baulaƙi, ta raba shi da kan gunkinsu, abin bautansu. Sannan ta yaudari Yarima Lurwan, ta wabce takobin nasara mallakan Gimbiya Shamsira. Shin kai mai ta aikata maka?" Ko da jin wannan tambaya sai hankalin Sadauki Ashraf ya tashi, idanunsa suka kaɗa jajir, jijiyoyin jikinsa suka yi burɗin-burɗin. Madugu ya tsorata ya ce, "A'a namijin mazaje, lallai ka sani ni na tambaye ka labarinka ne kawai domin na ji ƙarfin taimakawa a wannan yaƙi.
Sadauki Ashraf ya dafa kafaɗun Madugu ya ce, "Ka sani Sarauniya Jiha ta cutar da sarakuna, jarumai, sadaukai, matsafa da kuma 'ya'yan sarakuna. Ta sanya su a cikin takaici game da tsananin baƙin ciki. To amma ka sani ni ne mutumin da ta yi cuta na ƙarshe a duniya." Ya ɗaga murya ya ce, "Lallai ta zalunce ni zalunci kuma babba." Madugu ya ce, "Wani irin zalunci ne mai girma haka?" Sadauki Ashraf ya girgiza kai ya ce, "A'a, lallai ba yanzu ba, amma za ka sani bayan mun haɗa tawaga ta mazaje maɗauka fansa mai taken dakarun fansa." Kawai sai ya yi tsalle ya haye dokinsa ya ce, "Abokai, ku taho mu ƙarasa birnin Ragab domin mu tunkari kurkukun ƙarfe da ƙarfe domin ƙwatar jaruma Shamsira uwar mazaje." Ya saki linzamin doki, su ma suka haye dawakansu suka rufa masa baya. Nan fa suka riƙa tsala gudu a dokar daji, sai da suka yi kwanaki 3 suna keta dazuzzuka da keta ƙoramu game da haura manyan duwatsu, sannan suka isa katangar birnin Ragab, suka tadda ƙatuwar ƙofar garin a garƙame. Sai Yarima Baulaƙi ya dubi Sadauki Ashraf ya ce, "Menene abin yi? Shin za mu karya ƙofar ne mu tunkare su da yaƙi, ko kuwa akwai wata dabarar ne a gare ka?" Ashraf ya ce, "Lallai yaƙi ɗan zamba ne, saboda haka za mu shiga birnin ne a matsayin 'yan kasuwa daga birnin Andalus." Take ya saɓi wasu kalaman surƙulle, kawai sai ga wasu raƙuma da alfadarai kimanin 20 sun bayyana, kowanne ɗauke da kaya ninki-ninki. Madugu ya ce, "Da kyau, tsafi gaskiyan mai shi." Sadauki Ashraf ya ƙwanƙwasa ƙofar birni, sai wani ƙaton mutum mai kama da bishiyar kuka ya buɗe wata 'yar ƙaramar taga mai kama da alkuki. Ya leƙo ya ce, "Ku su waye?" Sadauki Ashraf ya ce, "Mu attajirai ne 'yan kasuwa daga ƙasar Andalus. Mun zo ne domin baza hajarmu a wannan gari." Kawai sai aka buɗe ƙofar, ƙaton mutumin ne ya ce, "Lallai wannan ƙasa tamu tana maraba da baƙi, amma ku sani matuƙar akwai cin amana ko yaudara a tare da ku, to fa za ku mutu a hannun jarumanmu." Take suka shige birnin suka sauka a gidan sarkin kasuwa mai suna Kardus. Ya ba su wani ƙaton gida suka sauka. Bayan sun ci abinci sun yi wanka, sai suka shiga gari domin samun rahoton kurkukun ƙarfe da ƙarfe. Suna cikin tafiya sai suka hangi wani mahayi akan baƙin doki, ya yi shiga irin ta manyan jarumai ya tunkaro su. Cik suka tsaya, Badakaran ya ƙaraso gurinsu, ya dire a gabansu. Nan fa aka kama kallon kallo tsakanin su Yarima Baulaƙi da wannan dakaran. Can sai dakaran ya ce, "Barkanku da zuwa birnin Ragab, Yarima Baulaƙi ɗan sarki Salmanul Andalus da Sadauki Ashraf ɗan sarkin yaƙi Kunda Kawo da Dubu. Tare da Madugu uban tafiya sarkin ɓarayin nahiyar Andalus." Mamaki ya kama su jin dakaran nan ya karanto asalinsu. Dakaran ya bushe da dariya ya ce, "Kai yara, kuna mamaki ne na sanin ya aka ya san ko ku su waye? To ku sani ni ne sarkin yaƙi Safranu, mahaifin jaruma Shamsira, wacce kuke so ku ƙwace ta a kurkukun ƙarfe da ƙarfe." Ya daka musu tsawa ya ce, "Kai yara, lallai ku sani babu wata gaba a tsakaninmu, saboda haka ku yi gaggawan fita a cikin ƙasata ko kuma ku mutu." Sadauki Ashraf ya ce, "Kawai daga ka faɗa mana asalinmu kai mana barazana da mutuwa, sai mu janye daga ƙudurinmu." Ya girgiza kai ya ce, "Lallai mazan fama ba sa tsoron mutuwa, domin ita abokiyarsu ce, a kullum suna tare da ita." Ya nuna sarkin yaƙi ya ce, "Kuma duk mutumin da ya ƙoƙarin shiga tsakaninmu da burinmu, to fa kowane ne shi sai mun kashe shi." Danƙari wannan magana ta hassala sarkin yaƙi, ya ta kalkale ya kwarara ihu. Kawai sai ga dakaru na ketowa ta ko'ina daga sassan birnin Ragab suna haɗa tawaga. Cikin ƙanƙanin lokaci dakaru sama da miliyan guda suka haɗu a gaban Sadauki Ashraf. Sarkin yaƙi ya ce, "Kai yara, ba kuna jin jarumta game da izza ba? To ku fuskanci waɗannan mazajen in ga iya jarumtakanku." Yarima Baulaƙi ya ce, Maza kai musu umarni su afko mana, mu kuma za mu nuna maka cewa mun zo ne domin mu kashe, ba wai a kashe mu ba." Ran sarkin yaƙi ya ɓaci, ya kwarma ihu gami da ba da umarni a fara yaƙi. Dakaru suka yi ihu gami da gunji suka yi kansu Yarima. Sarkin yaƙi Safran ya fusata ya kwarara ihu ya yi ma dakarunsa tsawa da su masu sadauki da su afka ma Sadauki Ashraf. Ai nan da nan suka musu rubdugu woho, dakaru suka yi gunji gami da ƙaraji suka yi kansu. Su ma Sadauki Ashraf suka kwarara ihu suka yi kan abokan karawansu. Aka haɗu a tsakiya aka yi kwaram, yaƙi ya sarƙe, masifa ta ƙullu ta samu gidan zama. Nan fa aka fara asarar rayukan mazaje kamar ɓarnar iska.
Haka Sadauki Ashraf ya riƙe datse kan mazaje yana farke tumbin maƙiya, duk inda ya wulka sai ka ji mazaje na ihu. Haka take a wajen Madugu uban tafiya, tsananin masifa da bala'i, har wani tsalle yake yi yana kai mazaje ƙasa kamar wani mayunwacin zaki. Haka yake kai kawon kora duk haka yake kai kawo duk inda ya kai kora ko ya kai sara ko suka, to fa sai ya kashe maƙiya marasa adadi. Dankali lallai maza suke ganin maza, domin Yarima Baulaki shi kuma wani dogon mashi ya riƙe da wani baƙin garkuwa ya riƙa kutsawa cikin mazaje yana tura su ƙiyama. Kayya, yaƙi masifa ne. Jini ya riƙa malala, kawuna suka riƙa tashi sama, ƙura ta haɗu ta yi sama ta tokare sararin samaniya. Ba ka ganin komai kuma ba ka jin komai sai ihun mazaje game da ƙaran haɗuwan takubba. Ai ko da aka ɗau wasu daƙiƙai ana wannan baƙin artabu, sai aka daina jin ihun mazaje, aka daina jin ƙaran haɗuwan takubba, sannan a hankali ƙura ta yaye. Dankali ai sai ga Sadauki Ashraf, Yarima Baulaki, Madugu uban tafiya suna tsaya tsakiyar gawawwaki, makamansu na ɗigan jini, amma baki ɗaya ilahirin dakarun sarkin yaƙi Safranu sun wuce lahira. Dankali ko da sarkin yaƙi ya ga wannan masifa da bala'i da aka sauke ma jama'arsa, sai ya kwarara ihu ya ce, kai yara, lallai fa yau kun tono masifa da bala'i, san ba za ku rayu ba, ya zai muku dole ku mutu. Sadauki Ashraf ya ce, a'a fa baba, lalle ka sani mun riga mun yi rantsuwa sai mun ɗauki ‘yarka jaruma Shamsira, to kuwa duk wanda ya yi yunƙurin dakatar da mu zai mutu. Sarkin yaƙi ya ƙara kwarara ihu ya zaga takubba guda biyu ya kansu a fusace yana cewa, ƙarya kuke yara, lalle yau za ku ɗanɗana kuɗarku. Kawai sai Madugu ya nuna sarkin yaƙi da hannunsa tare da karanto wasu kalamai daga kalmomin tsafi. Take wata murtuƙeƙiyar igiyar tsafi ta tsoko daga sama ta ɗaura sarkin yaƙi, ya kasa koda motsawa. Sarkin yaƙi ya kwarma ihu, Madugu ya ce, ka yi haƙuri baba, manya suna cewa mai laya ya kiyayi mai zamani. Kawai sai suka kaɗa linzamin dokinsu suka tunkari kurkukun ƙarfe da ƙarfe domin su sadu da jaruma Shamsira, inda suka bar sarkin yaƙi a ɗaure na cewa, ku je kurkukun ƙarfe da ƙarfe, a can ne za ku riski mutuwarku, domin ‘yar tawa da kuke neman haɗin kanta ita ce za ta kashe ku da hannayenta masu albarka. Lokacin da su Sadauki Ashraf suka yi kurkukun ƙarfe da ƙarfe, sai suka sha mamaki domin suka tarar da ƙofan kurkukun ne a buɗe, babu masu tsaron ƙofan. Alhali tarihi ya nuna cewa ba a buɗe ƙofar sai shekara-shekara. Sannan dakaru 100,000 ne na aljannu suke gadin ƙofan, amma sai gashi sun tarar ƙofan a wangale ba tsaro, nan suka cika da mamaki suka zuba ma ƙofar ido suna nazarinta. Can sai Yarima Baulaki ya ce, kai abokai, lallai akwai makirci mai girma a game da wannan gida, lallai sai mun sanya kula game da taka tsantsan. Jin haka sai Madugu ya ce, lallai akwai makirci mai girma Sadauki Ashraf. Ashraf ya ce, ai mu ne ƙarshen makirci, tabbas yau sai mun cika burinmu ko da za a yi uwar watsi, to sai dai kowa ya mutu a wannan birni. Kawai sai ya saki linzamin dokinsa ya faɗa cikin kurkukun, su ma suka yi bayansa. Ɗan ƙari ai suna shiga cikin kurkukun sai suka tarar da dakarun aljannu da mutane marasa adadi sun yi sahu-sahu, sannan ga ilahirin sarakunan birnin Ragab nan suna zazzaune a kujeru na alfarma, sannan ga wani ƙaton kewayayyen fili nan da aka tanaza domin gogawa tsakanin dantse da dantse. Wani abin mamaki shine ganin sarkin yaƙi Safrana a tsaye ƙiƙam kamar itace. Mamaki ya kama su, sarkin yaƙi ya yi tsawa, dakaru suka motsa game da jinjina makamai, sannan ya kalle su ya bushe dariya ce, kai yara, kuna mamaki ne kun bar ni a baya sannan kun same ni a gaba. Duk cikinku babu wanda ya tanka, duk cikinsu babu wanda ya tanka. Sai sarkin yaƙi ya dubi Madugu ya ce, kai ka ce mai laya kiyaye mai zamani ko? Madugu ya shiru, sarkin yaƙi ya ce, to ina fata magabata sun sanar da kai wannan magana, kowa ya riga kwana to sai ya riga ka tashi. Sarkin yaƙi ya bushe dariya, a ƙarshe daka musu tsawa ya ce a ƙulla ƙofa. Take dakaru suka garƙame ƙofa. Yarima Baulaki ya ce, kai ku sani lallai fa sam yawan dakarunku ba zai ba mu tsoro ba. Kada ku yi kuskuren taron mu yaƙi domin ɗayanku ba zai rayu ba. Tabbas sai mun karkashe ku. Sarkin yaƙi Yafran Safranu ya kece dariya ya ce, kai yaro, lallai giyan mutuntaka na ɗibanka, kuma sharafan mutuwa na fusganka, kuma za ka mutu yau ɗin nan. Sarkin yaƙi ya ɗaga murya ya ce, ina ‘yata jaruma Shamsira uwar mazaje, lokacin ki yayi. Kawai sai aka ji wani ihu game da ruri, take dakaru suka sara game da motsa makamai suka dare dankali. Ai sai ga jaruma Shamsira ta keto tsakiyar dakarun nan ta zo ta tsugunna a gaban mahaifinta. Ya taɓi kanta ya ce, albarka na tare da ke ‘yata.
Sai ta kalli su Sadauki Ashraf kallo irin na raini, kai tsaye ta wuce keɓaɓɓen filin nan da aka tanada domin raba raini, ta kama wasa da takobi. Sarkin yaƙi ya dube su ya ce, yara babu. Sarkin yaƙi ya dube su ya ce, yara, buƙatanku ga buƙatanku nan a tsaye a gabanku. Shin ba kuna buƙatan asarar rayukan mutanenmu ba? In dai kun cika sadaukai, to ku fuskanci 'yata ku goga yaƙi ƙarfi da ƙarfe, makami da makami, dantse da dantse, sai mu ga waye zai mutu kuma waye zai rayu. Sai jaruma Shamsar ta ce, a'a baba, shi Yarima Bolaki na san shi kuma na san tarihin jarumtarsa, amma ya ban kunya da yadda ya ba wani baƙon jarumi haɗin kai ya zauna a ƙarƙashinsa. Shi ɗan sarki ne, wancan ko ba a san ko shi waye ba. Ta daga gwamnati ta ce, ya kai Sadauki Ashraf, lallai za mu goga yaƙi ni da kai, in har kai galaba a kaina zan bi ka kuma zan kasance a ƙarƙashin ikonka, amma in dai nasara a kanka ba kai ba har abokan tafiyarka sai na tura su ƙiyama. Sadauki Ashraf ya ce, da kyau ‘yan mata, na amince, lallai ki riƙe wannan kalmar. Jaruma Shamsira ta kwarara ihu ta nuna Sadauki Ashraf ta ce, kai ɗan tsako, maza ka zo karɓi mutuwarka a hannuna. Ran Sadauki Ashraf ya ɓaci, ya kama cika yana matsewa tamkar zai fashe, ya kwalma ihu ya fusata. A guje ya nufi wannan fili ya taka tsalle, sai gashi a gaban jaruma Shamsira. Bai yi wata wata ba ya sa kafa ya banke ta, ta yi baya kamar za ta faɗi, amma sai ta dake a fusace ta yau kanta suka sarƙe da masifaffen yaƙi mai tada hankali kamar za su cinye kansu. Suna kai ma juna sara ne da suka da mugun sauri inda yaƙin ya tsananta, abin ya ta'azzara in suka kai ta dama sai su yi hagu. A wani lokacin sukan tashi sama kamar tsuntsaye, sai sun ɗau daƙiƙa 10 a sama suna kai ma juna miyagun sara, amma ƙarfi ya zo ɗaya, domin sai da suka yi sa'a 3 cur suna wannan ƙazamin yaƙin, amma babu wanda ya nasarar yankan wani ko sukan wani. Yaƙi ya tsananta. Ana cikin wannan baƙin gumurzu ne jaruma Shamsira ta sauya salon yaƙi, inda ta kai ma Sadauki Ashraf sara tana haɗawa da tsalle gami da kai tokari. Tuni ta rikita Sadauki Ashraf, ta tokare shi a ƙirji, ya yi baya takobinsa ya faɗi. Kafin ya yi wani yunƙuri jaruma Shamsira ta yanke shi har gurare biyu, ɗaya a ƙirji ɗaya a cinya. Tsananin zafi sai da Sadauki Ashraf ya kwarara ihu ya ja da baya. Jama'an birnin Ragab suka ɓarke da ihu gami da rabka tafi suna goyon bayan jaruma Shamsira da yabanta. Ta ƙara samun ƙwarin gwiwa, shi kuma ya hassala gami da fusata. Shamsira ta jeho mata takobinsa ta yi mai nuni da ya ɗauka su ci gaba da fafatawa, amma sai Ashraf ya yi dariya gami da girgiza kai ya ce, babu buƙata. Ya ce, lallai ki sani nasara ko jarumta ba a makami ba ne yake. Ya ɗaga murya ya ce, a jini ne ‘'yan mata, taho don ki tabbatar da haka. Shamsira ta fusata ta karci ƙasa da takobinta ta nufi Ashraf da matsanancin fushi ta isa gare shi. Ko motsawa bai yi ba ta kai masa sara, caraf ya ɗamƙi hannunta ya riƙe da ƙarfi ya matsa, ta ji kamar ƙashin hannun nata zai gargaje. Ta saki takobinta game da kwarara ihu. Ashraf ya kife ta da mari. Tsananin zafi sai ga ta ga taurarin mutuwa, hoton yatsunsa suka fito a kumatunta. Ya sa ƙafa ya banke ta sai ga ta yi sama sannan ta faɗo ƙasa. Ta yi yunƙurin miƙewa amma ta makara, domin tun Sadauki Ashraf ya ritsa ta da tsinin takobi zai huda mata maƙogwaro. Ganin haka dakarunta suka zara makamai za su afka mai, amma sai jaruma Shamsira ta rabka ihu game daka motsawa cik suka tsaya. Ta miƙe ta dubi jama'a ta ce, lallai wannan shine sadaukin da nake jira domin mu tunkari azzaluman sarauniya, wato sarauniya Juha. Baki ɗaya jama'a suka ɗau ihu da tafi. Ta juyo ta kalli Sadauki Ashraf ta tafa kafaɗarsa ce, kai jarumi, idan har Shamsira uwan mazaje ne, to kai kuma uban mazaje ne. Ta dafa kafaɗansa ta ce, ina tare da kai namijin duniya, kuma zan maka biyayya. Take suka shirya, ko kwana ba su yi ba a ƙasar Ragab suka fice. A birnin suka yanki daji suna matsanancin gudu, suna keta sahara da duwatsu da ƙoramu. Gudu suke bisa dawakai tamkar masu shirin zagaye duniya. Sai suka yi kwanaki 7 suna tsula gudu a dokar daji ba tare da sun tsaya cin abinci ko hutawa ba, sannan babu wani mai ma wani magana. A kwana 8 ne suka yaɗa zango a bakin wata ƙorama. Bayan sun sami natsuwa suka ci abinci, suka ba dawakansu abinci.
Suka sake su a daji domin su kiwo. Sai jaruma Shamsira ta kalli Sadauki Ashaf ta ce, "Ya kai uban mazaje, yanzu ina muka dosa ne? Wani jarumin muke hari domin haɗa tawagar ɗaukan fansa?" Sadauki Ashaf ya ce, "A halin yanzu za mu nufi daular Jus, yankin Maguzawa, domin ƙwato Yarima Safwan a hannunsu, domin sun yanke masa hukuncin kisa ta hanyar babbake shi da wutar tsafi. Lallai sai mun hanzarta domin shaura kwanaki 2 su ƙona shi." Sarkin ɓarayi Madugu uban tafiya ya ce, Shi kuma wani zunubi ya aikata musu suke ƙoƙarin kashe shi?" Sadauki Ashraf ya ce, "Shi dai Yarima Safwan ya kasance ne shahararren maharbin da baya kuskure, domin a tarihin rayuwarsa bai taɓa harbin wani abu ba tare da ya samu abin ba, kuma ko menene ya harba, mutum ko aljan, kwanansa ya ƙare. Yarima Safwan kwata-kwata baya zaman gida, a koda yaushe yana daji yana farautar mutanen ƙasar Jus. Yana farauta. Mutanen ƙasar Jus sun kasance ne suna bautan wuta ma'abociya ruruwa, sannan akwai wata tsohuwa ana kiranta Mazuzu. Ita wannan tsohuwa Mazuzu ita ce jagoran bautan wuta, ita ce ke tsakanin jama'ar gari da wuta ma'abociya ruruwa. Tsohuwa Mazuzu ta kasance tana da wata sanda mai ɗimbin tarihi, domin wannan sanda ta kasance ne abin gado ne ga zuriyarsu, sannan sandan ta zama garkuwa ga jama'ar ƙasar Jus, domin duk wata annoba na ciwo da ta faɗo ƙasan, to da an tsoma wannan sanda a cikin ruwa jama'a sun sha, to sauƙi ya samu. Sannan a duk lokacin da wasu tawagar mayaƙa suka kawo ma ƙasar hari, matuƙar tsohuwa Mazuzu ta bayyana a filin yaƙi da wannan sanda, to kuwa sai ta hallaka su baki ɗaya, domin sandar kan riƙa aman wuta tana ƙona maƙiya, ko kuma ta fidda wata mahaukaciyar iska ta riƙa ɗiban maƙiya tana watsi da su. To da wannan dalili ne jama'ar ƙasar Jus suke girmama wannan sanda fiye da wuta abin bautansu, har suna kiranta sandar girma. Shi ko Yarima Safwan ba abin da ya dame shi sha'anin sandar ko kuma wuta, shi sam baya bautan komai, domin ya ce lallai bai yadda da mafi yawancinsu ababen bauta ba, domin mafi yawancinsu ba sa iya amfana ma kansu komai balle su taimaki waninsu. Kwatsam rannan Yarima Safwan yana daji sai ya yi kicibis da wata kyakkyawan budurwa a dokan daji. Ta zauna a tushen wata ƙatuwar bishiya sai faman rabka ihu take yi, wanda a ƙarshe ta miƙe ta nufi wani ƙaton kogi da nufin ta faɗa ciki. Da masifaffen gudu.